Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon koda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilinmu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi.
Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin basu da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Asiya. Ya dai? Asiya, kin zo ne?
Ya mai jikin?
Miscarriage.
Hope dai she's fine ko?
Yes, she's okay.
Amma ya na ganki cikin damuwa, ko akwai abin da yake damun ki?
Asiya, me tsakaninki da waɗannan ma'auratan? Danginki ne?
No, me ya faru?
Asiya, akwai babbar matsala.
Matsala? Wace irin matsala? Kin ce mun faɓari ta yi kawai.
Asiya, matsalar su tafi ƙarfin miscarriage. Akwai wani abin na daban.
Menene dan Allah? I'm so sorry, honey. Na son baka baby cikin shekarar nan, amma Allah bai yi ba.
Kar ki damu. Allah yakan yi abin da ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama. Ba.
Babu kuma mahalukin da ya isa ya tambaye shi me yasa. Allah yakan yi kyautan 'ya'ya. A yau ɗin nan ya ba ma mutane dubbai kyautan 'ya'ya daban-daban. Haka gobe zai bayar, jibi ma ya bayar. Har abada, har duniya ta naɗe, kullum sai ya ba da kyautar 'ya'ya.
But I hope you're okay with it.
Kar ki damu. Abin da ya fi damuna shine wahalan da kika sha wajen zubar cikin nan, sannan kuma da treatment ɗin.
Ni ban wahala ba, kamar ma ban yi ba.
Menene kike so a kawo miki?
Duk abin da ka san ina so, amma na fi son ka a kusa da ni yanzu.
Wato, wannan bawan Allah ba ƙaramin jarabawa yake gani a rayuwarsa ba.
Ka san ni ai ban san komai a kansa ba sai yanzu. Amma ya ban tausayi.
Asiya, Asiya, me ya kamata ne?
I don't know. Seriously, I don't know, sir.
Asiya, you need to focus, ki daina kukan nan. Duba, put yourself together. Ki tattara hankalinki gaba ɗaya ki ba mu shi a nan, saboda mu san yadda za mu bullo mu wannan al'amarin.
Na fa san yadda mai nasara yake son matarsa da kuma yadda matarsa take son sa. Wannan ina jojin ne da abin da na sani ya faru a gabana. Abin da yake zukatansu su kaɗai suka san shi, sai kuma mahaliccinsu. See what's happening.
Amma wannan ba zai hana abin da zai faru ya faru ba. Dole ne su rabu.
Ba dole ba ne. Dole sai idan har su suka yarda da hakan.
Yeah. It has to be out of their free will. Dole ya zama da consent ɗinsu suka yi.
Rabuwan ita ce alkhairi a gurinsu da kuma dukkan masoyansu.
Well, if it has come to that, Dr. Asiya, ta ya za mu bullo masa?
Don't ask me. I don't know.
Haba Awwal. Me yasa baka sanar da mu da wuri ba? To Allah ba ta lafiya, kuma Allah za da su lafiya. Ba damuwa, sai sun dawo din kawai, tunda ya nuna bai buƙatar kowa ya sani.
Hajiya ce ta yi bari.
Ashe ka ji?
A duk abin da yake faɗa, ina jin sa. Kai, MD yana ganin jarabawa.
Wannan ai ba komai ba ne a cikin jarabawan da MD ya gani. Bari ba komai ba ne. Kawai dai Allah ya kawo masa babban rabo gaba. Amma Awwal ya ce jikinta da sauƙi sosai. Wataƙila ma gobe za su dawo.
To, Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin Allah.
A'a, ba naman za ki ci ba. Ki ci wannan shine na ƙarshe.
Na rasa mai.
To, shine na ƙarshe.
Ya ishe ni.
Ƙara daure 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 ki ɗan ƙara. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, sai a yi haƙuri da abin da Allah ya kawo ko?
Daktar kenan. Ai idan da sabo zuciyar ta saba da ire-iren waɗannan abubuwan. So ba kowane irin ƙaramin abu ba ne zai tayar min da hankali.
Maryam, ki yi haƙuri. A komai, dakta. Yallaɓai. Muna son ganin ka a ofis ɗin DR Fadil.
Lafiya dai ko?
Yanzu please. Hani na ga ta tafi tana kuka.
Na zuwa.
Dole ne ka dinga ziyartar ta gaskiya, ko dan ɗanka da ke cikinta. Allah kenan. Yanzu fa kai ɗanka da ke gidan kurkuku sai a haife shi lafiya. Amma kaga wannan da gatansa da komansa, amma kuma ya zube.
Ba na son sake ganin fuskar Jamila, Faruk. Amma zan tanadi duk abin da ake buƙata. In je in kai a bata. Ai ba dole sai na ganta ba.
Kai mai zuciyarka za ta koyi yafiya ne. Wadda ta yi yunƙurin kashewa ma ya yafe mata, har ya sama mata lauya ta samu rangwamen hukunci.
Ai ni da shi ba ɗaya ba ne ba. Zuciyar shi daban, tawa daban.
Ya kamata kai ma zuciyar taka ta koyi yafiya ta kuma iya jure ɗaukan ƙaddara.
Ah, sai da safe.
Allah tashe mu.
Labari na kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina san
Wato, na yi mamaki matuƙa yadda ba ku yi gwaji a lokacin auren nan ba. Saboda na san kai mutum ne mai wayewa, mai ilimi, kuma
Excuse me, please. Stop all this beating around the bush and go straight to the point. Me yasa kuka kira ni? I'm not the small kid.
Magana ne akan test na genotype. Kamar yadda ka sani, test na genotype yana cikin manya-manyan test da ya kamata a ce an yi a lokacin aure. Genotype ɗinka da na madam bai yi matching ba. Na san kai ka san status na genotype ɗinka, kai AS ne.
Yeah, I know. What about Maryam?
She's the same. She's also a carrier.
Wannan ciwon shi ne ya yi sanadiyyar zubewan cikin matarka. Wani lokacin cutar sickle cell disease yakan taɓa juna biyu.
Wannan gaskiya ne. Sannan more to that, ba a nan tashin hankalin yake ba. Inda tashin hankalin yake shine 'ya'yan da za ku haifa nan gaba ba lallai su zo cikin ƙoshin lafiya ba.
Amma to an ce yanzu ana iya samun maganin sikila.
Ya, akwai maganganun yiwuwar hakan. Amma wahala da ke tattare da procedure ɗin ya sa ba a gwadawa. Process ne wanda yake requiring sai an draining jinin jikin mutum gaba ɗaya. Kai, har ma da ɓurgun da yake jikin mutum. To kaga in har za a iya ƙauracewa wannan, to ba lallai ma sai an haifi yaron tun farko ba. Saboda wahalar da ke tattare da treatment ɗin yakan iya sa yaran su rasa ransu a process na treatment ɗin.
Excuse me, doctor. Yanzu menene kuke so mu yi?
To gaskiya dai two things are involved. Abu na farko shine
Dr. Fadil.
ku tsaida haihuwa kwata-kwata. Sannan abu na biyu, mafi sauƙi sai ku rabu da juna.
Kai da Allah, doctor. You are not serious.
I mean, you are not serious. In fact, you are insane. How dare you? Kai ne za ka gaya min rabu da matata? Kai za ka bani shawara? You are just wasting your time.
Da ka tsaya da we can talk this thing like gentlemen that we are.
Na gaya maka babu wata shawara da za ku bashi ya ɗauka. Ni na maka ƙoƙarin kama da ka iya yi masa wannan maganar.
Haka yake son matarsa?
Fiye da komai na duniyan nan.
This is serious.
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yakar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza wato infection. Musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na 'ya mace wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin ba wa al'umma. Ana samun maganin ne kadai a inda rassan su yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata ɗaya. Sai dai kar karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassan su ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.
Masu cutar sanyi sai ku zo nan Alhikima. Masu hawan jini ku garzayo ku zo Alhikima. Matsalar haihuwa ku garzayo ku zo Alhikima. Shafar aljanu da naku maganin Alhikima. Ciwon kansa daji ku zo nan Alhikima. Ciwon zuciya ƙafafu ku taho Alhikima. Ciwon haƙori da maƙoshi ku taho Alhikima. Masu
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, ka
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuke.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam in aka zuba a cikin mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ina fara nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Unity Coffee, sarkin daɗi. Unity Coffee, sarkin kamshi.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Smart Data Link gidan data ne.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Link da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Ki ji labarina, nan za ki gane nufina, sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna, ban da kowa bani da kowa.
Me ya faru kuma? Babu komai. Shiga, shiga, shiga ka kai mata.
Ya za ka ce ba komai kuma gashi nan kana kuka? Ko dai jikin Anti Maryam ɗin ne?
Kar ka sake tambaya na gaya maka Awwal. Just get in ka bata abin da za ka bata. Je ka kawai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Awal, ka dawo?
Allah ya yi. Wai me ya samu yaya ne?
Me ka gani? Ina yake?
Ki ma baki sani ba.
Irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma.
Yanzu muna zaune tare da shi Dr. Asiya ta kira shi. In fact, fruit ɗin nan ma shi ke bani.
To gaskiya dai akwai problem. Dan na gan shi a bakin ƙofa yana kuka.
Kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi?
Ki zauna, ki koma ki zauna.
Umma, ki zauna. Babu abin da ya same ni. Kai kuma in ce ka fita ka tafi.
Ba ka bukatan wani abu?
Ba na buƙata.
Ko shawara haka ko?
Kai, na ce maka ba na bukatan komai, ka aje wani abin ka tafi na ce a?
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba.
Mai nake gani ne, ko bacci nake?
Dakta, ai da yanzu zan kira ki a waya.
Me ya faru zaka kira ni?
Da Allah dakta, me ya samu yari nasara?
Wannan family issue ne. Tunda shi bai gaya muku abin da yake faruwa ba, mu ba mu da haƙƙin gaya muku.
Doctor, I am part of the family. Please, ki gaya min mana.
Ya kenan labarina, ƙarshen mai butulcewa a soyayya labarina.
Excuse me, doctor, wait.
Awal, get out of my car.
Doctor,
Get out of my car.
doctor, I can't go anywhere. Why everyone is sending me out? Wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min idan akwai taimako ko shawaran da zan iya badawa a kai.
Awal, na riga na gaya maka. Ba abin da zan iya faɗa maka. Ka je shi ka same shi ya gaya maka abin da yake faruwa. It's against my profession. And unfortunately, there is nothing you can do about it.
Doctor, ke ma kuka kike yi? Lallai ko mutane da yawa za su yi kuka. Kina nufin ko likitoci ma babu abin da za ku iya yi a kai kenan? Lallai ko mutane da yawa za su yi kuka. Amma ni ba zan fita a motar nan ba har sai kin gaya min abin da yake faruwa. Please doctor, ni amintacce ne a gurin yaya mai nasara. Dan kin gaya min wani sirrinsa ko wani matsalar shi, ina ga ba komai ba ne. Please doctor, tell me.
Maryam, na zaɓi in rayu da ke a cikin kowane irin hali, kowane irin yanayi. Wallahi, da in rabu da ke, na gwammaci in sadaukar da duk wasu abubuwa da na mallaka a duniyan nan.
Ni ma haka nake ji a cikin raina. Amma wani ɓangare daga cikin jikina yana gaya min idan na maka hakan ban maka adalci ba.
Baby, shin ke ce baki min adalci ba? A'a, ko ni ne dai ban miki adalci ba?
Ko kaɗan. Ai ni Habibi ka gama yi min komai. Ka bani so, ka bani yarda. Ba kowace mace ce za ta samu damar da na samu a tattare da kai ba.
Wa alaikum assalam.
Yaushe za mu tafi gida?
Zuwa gobe da safen Allah ya yarda.
To mu bari mun je gida sai mu karasa magana.
Sorry Hajiya, yanzu zan tafi in ba ku guri ku ci gaba da magana.
Duk abin da zai faru, ina so ki sa a ranki ni da ki.
Insha Allah muna tare har abada.
Ban da kowa bani da komai, rashin ki lallai izan rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labari.
Abin da ya sa ka ga ina kuka Awal, na tuna labarin mai nasara da ka bani ne, na rasa iyalansa da yi, da kuma haɗuwa da matayen da suka so su kawo ƙarshen shi. Sai kuma gashi yanzu ya samu wacce yake so take son sa, har suna shirin ƙulla wata zuri'ar, kuma ga abin da ya faru. Awal,
Doctor.
mai nasara abin tausayi ne.
Doctor, ba ke kamata ki gaya min mai nasara abin tausayi ba ne. Ni ne zan gaya miki cewa MD abin tausayi ne.
Wannan shine abin da ya dame ni kuma na faɗa maka. Ta yaya kake ganin zaka iya taimaka masa?
Babu. Hanya ɗaya zan iya taimaka mishi shine na taimaka mishi da addu'a. Allah Ubangiji ya kawo mafita. Ba komai dakta, ni zan koma asibiti.
Awal, yaushe ya kamata mu haɗu mu zauna mai magana na sanar da kai waye wannan yaya Mujahid ɗin wanda zan aura?
Doctor, I don't have business with him and I don't have business with your marriage. Okay?
Ban taɓa tunanin zan ƙara ganin ka ba.
Ba na zo ne in ɓata lokaci ba. Na kawo miki dukkan kayan da kike buƙata, sai ki je ki ɗauka.
Ba ni kamawa ba. Ajiyanka da ke tare da ni ka kamawa.
Idan har haka kike tunani, shikenan.
Ya labari Mai Nasara?
Mai Nasara yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma yana yawo duk inda yake so. Na san baki ji daɗin hakan ba ko? Saboda da kina da dama, da za ki koma ki ƙarasa abin da kika fara.
In ka koma, ka ce mai na gode, kuma don Allah ya yafe min. Na yi nadamar abin da na aikata masa. Mai Nasara mutumin kirki ne. Ban taɓa tunanin zai ƙoƙarin nema min sassauci ba. Gidan nan ba daɗi, Lawal.
1 minute.
Baka tambaye ni ɗanka da ke cikina ba. Ko baka son sani? Dan na kaman ka fi damuwa da rayuwar Mai Nasara.
Jamila, kada ki kuskura kashe man ɗana da yake cikinki. Wallahi, wallahi, na gargaɗe ki Jamila.
Ke, wai kin manta ina kike ne? Ba na son ina hankali, ki tashi mu tafi.
Assalamu alaikum.
Kar ka tafi, ka jira ni, akwai inda za mu je da kai.
Okay.
Amma kin san abin da na tsana? Bai ki amsa min ba.
Suna da yawa. Sai dai ban san wanne ne a ranka yanzu ba.
Babu abin da na fi tsana a yanzu sama da in ga kina zubar da hawaye kina kuka. Dan Allah ki bar wannan kukan. Mu yi magana mu fahimci juna da ki.
Ina so mu yanke shawara cikin sauri kuma cikin sauƙi.
Gaya min menene a zuciyarki.
Ina so ka ƙara aure. Kaga ta gurinta za mu samu yara lafiyayyu, tunda ta gurin mu ga gaddarar da ta gitta.
Maryam, ke da kanki kike furta wannan magana? Ban taɓa tsammani lokaci zai yi da zan kawo wata mace cikin rayuwarmu ba. Ba na tunanin kuma zan yi hakan har abada. Ina zuwa.
Ina za ka je?
Ina zuwa dai.
Hajjawar.
Idi.
Kwana biyun nan gaba ɗaya ka canja. Ɗan wasa da dariyan ma baka mana, gidan ma kuma ka guje mu.
Idi mai gadi kenan. Zan dawo.
Awal, zo da Allah.
Na yalla bai.
Sauri, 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 zo da Allah. Ɗauko mota mu je wani guri.
Mota ina za mu je?
Gidanku.
Gidanmu kuma?
Eh, sauri da Allah, sauri.
Kin ga wannan? Ya sun yi?
Yeah.
Great. Sai magana da na ce dama na so za mu tattauna ni da ke.
Okay, ina jin kai labai.
Akan magana aikinki ne. Asiya, dole za ki bar aikin nan.
Mene? Na bar aikina? For what reason?
Saboda zai iya ja mana matsala tsakanina da ke. I mean, Asiya, kin sani. Kin san na farin sani. Kin san bani da haƙuri. Ina da ci da zuci. Ba na so a ce rayuwata za ta kasance kullum ina cikin faɗa. Ina kika je? Me ya zaunar da ke? Ina kuka tsaya? Yaya kin dawo? Kuma yanzu yanzu a ce za ki fita. Duk wanda ya auri mace mai irin aikinki, to rayuwar shi za ta kasance kullum a cikin mai irin waɗannan tambayoyi ne. Kuma ni ba na so a ce haka zan dawoma.
Kar ka ɓata lokaci ya Mujahid. Dan babu wani dalili da zai sa na bar aikina.
How much do they pay you? Asiya, ki gaya mu, zan ruɓanya miki. Tunda na lura ke kuɗi kika sa a gaba.
Ka gama?
What do you mean by na gama?
Magana kake ba kuma na son na katse ka. Yanzu ma idan baka gama ba, go ahead, ka ci gaba.
Faɗa min nawa kike so in dinga biyan ki duk wata. Domin ni ba zan iya tolerating wannan aikin naki ba.
Ni kan labarin tafiyan kan nan.
Wallahi tafiya na zai kai Disamba. Ya zai kai Disamba in Allah da tafiya na bari wuce Disamba ba. In Allah ya da, Allah ya da.
Akwai abin da yake dan shirya
Ok, yanzu haka? Da Allah, kai ka ce abun zai yi kyau dai kawai. A me yasa ne? Babban mutum kenan. Wannan gashi ai na jima kuma ka alkhairi a gare shi ba da rawa. Ranka dai me yasa? Barka zuwa.
Barkan ku dai, sannu ku dai. Malam yana ciki ne?
Eh, malam yana nan, yana falon sa. Barka da zuwa. Barka da zuwa mai nasara.
Uzairu.
Barka zuwa, lafiya lau.
Uzairu, wai me yallaɓai cewa ne?
Ai ya tambaye mu malam ne, mu kuma muka ce masa yana ciki.
Okay.
Ai MD yanzu ne ya samu amintacce wallahi. Saboda Alhaji Habu wallahi mutum ne na gari. Ka duba yanda ya saita kamfanin nan ya daidaita komai. Har ma barayin da suka saci kuɗin, kowane shege yana ta yunƙurin dawa da kuɗin, suna da kuɗaɗen da suka sata. Ah, wai kai, wai ma'aji ma wai kalan ta'annatin da yake nan ni ban san ba nashi ba fa. Wallahi aika aikan da ya ni fa mamaki ba. Lawan. Lawan. Ko me ke damun ka ne?
Banni kawai Faruk. Wallahi ina ga za ta iya zubar da cikin nan.
Wa? Wai Jamila? Hawa, hawa. Hauka take ne?
Za ta iya aikatawa. Za ta iya aikatawa. Matar da ta yi ƙoƙarin kashe babban mutum wanda ya zama baya goya marayun mutane da yawa a cikin garin nan.
To ina ga ɗan da yake cikin cikinta wanda bata ma san ya yake ba.
Lawan kenan. Ai barka ji, duk muguntan mace, duk rashin imaninta, duk haukanta. Wallahi suna ragarwa 'ya'yan cikin su kam.
Kai, an da muguntar Jamila. Yunƙurin kisa har sau biyu. Jamila muguwa ce, Faruk. Wallahi na fara jin tsoronta, tsoronta nake ji.
Lawan, dan Allah dan Annabi ka daina wannan tunanin. Kawai ka ci gaba da yin addu'a, ita ma ka ci gaba da kyautata mata. Sannan ka yi ƙoƙari ma dan Allah ka rage matsananta da kake da kasa a ranka. Wai ka je gidan MD ko yau?
Ai ya ce mu bashi ya huta na kwana 2.
Allah gwada mana kwana 2.
Amin.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot gefen gidan Buhari kusa da kamfanin MTN cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin Ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shikenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shikenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka ta ka je ofis sannan zaka biya, ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku. Yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
Wa?
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta.
Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Ai wallahi ya Mujahid, kai ne ka ɗauki kuɗi wani abu. Wannan aikin da nake da a biya ni da kar a biya ni zan ci gaba, saboda ni kaɗai na san taimakon da nake yi a ciki da ceton da nake.
Ya isa, ya isa.
Bai isa ba. Dole ne maka dalla-dalla ta yadda za ka gane.
Ba za ki haƙura da aikin ba kenan.
Ba zan haƙura ba. Gwara na bar komai da kowa akan aiki.
Na sani dama, na sani. Ai dama na faɗa musu. Ba kya sona. Wallahi Asiya ba kya sona. Kuma na sha gaya musu sun ƙi yarda ni.
Ina son ka. Sannan kuma na damu da kai. Amma ka sani, na fi son aikina, sannan kuma na fi damuwa akan aiki.
Asiya, ina matsayin mijinki. Za ki dinga faɗa min irin waɗannan maganganu, ashe ban isa da ke ba?
Baka zama mijin nawa ba tukunna ya Mujahid. Ka bari sai ka zama tukunna.
Ashe baki da hankali? Mujahidi ne zaki dinga furtawa irin waɗannan kalaman kai tsaye?
To ai gaskiya na gaya masa. Shi ala dole sai na bar aiki na don ya samu lokaci na duk lokacin da ya.
To sai me? Sai me? Idan har hakan yake so ki bar aikin mana. Da ina ciki ma ina jiyo ki har kina karanta masa kina cewa wani wai menene menene wai sadaukarwa, shi din zaki duba kwayan idon sa ki gaya masa sadaukarwa? Eh?
Umma, a bar wannan magana. Sona ne ba ta yi, kuma zan haƙura. Saboda tabbas idan na ce ba zan haƙura ba, to aikin nan nata zai takura ni. Sai an jima.
Ka tsaya Mujahid. Ka sa a ranka Mujahid, in dai har hakan kake so babu makawa za ka aure ta, kuma aikin nan kamar ta bar shi. Idan har ka ga ba yi auren nan ba kuma bata ajiye aikin nan ba, to lalle ku sai bayan raina. Ƙalubale na gabana akan yarinyar nan.
Alai mai nasara, aiko haihuwa kusan ina ganin tana da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa Allah ya sanya mu kowace halitta ƙaunar ‘ya'yayensu. Babu dalili a ce bawa kawai ya ce ba zai haihu ba saboda son zuciyarsa. Domin kau, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita ma al'ummarsa riba haihuwa da amfaninta. Mafi girman misali a ciki shine hadisin da ya gwada ma bayi barin 'ya'ya na gari waɗanda za su riƙa yi masa addu'a bayan ba su. Kaga sadakatu jariya kenan.
Haka.
Domin haka kaga yana da kyau a ce mutum ya aure ya haihu don ya ba 'ya'ya na gari. Ka lura, idan ɗa ya yi karatun Alƙur'ani, a duk sadda ya karanta shi, shi yana da lada, ana aika ma iyayen shi da lada. Idan ya zama mai karantaswa ne, yana da lada, iyayen shi kuma na da lada. Sannan bugu da ƙari ga irin addu'ar da yake da kuma abubuwan alherin da yake ma mutane, su kansu suna addu'a ga iyayen shi. Kaga aikata alherin can da yake yi, duk ya samu tarbiyya ne daga iyayensa. Saboda haka tunda iyaye sun ba shi tarbiyya, kaga suna da lada mai yawa ko da bayan ba su rayu. Kaga duk yana cikin riba haihuwa. Yanzu ita matar taka har ta amince a yi rayuwa babu haihuwa?
Ita ta amince. Sai dai.
Sai dai me?
A yanzu na kwaɗaita sosai da son haihuwa, saboda ba ni da wani dangi da suka rage a raye. Wallahi ina so in haihu, in bar wata zuri'a da za ta rayu da sunana kamar yadda ka ce. Duk ɗan adam zai so ya bar ɗa da zai rinƙa yi mashi addu'a ko da yana kwance a kabari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kaɗan ba na so a ce addu'ar da nake yi wa mahaifiyata da matata Zainab da ‘ya'yana a ce ya tsaya daga kaina.
Wannan gaskiya ne mai nasara. To amma idan haka ne, ya kamata ka koma wajenta ku sake zama da ita. In ta amince sai ka sake wani auren, tunda ita ba ta buƙatar haihuwa.
Malam, ina son Maryam ne fiye da duk yadda kake tunani. Kuma ba na son wani abu da zai so ta mata rai ko kaɗan ne.
To na ji, ai ba kai ne sanadin faruwar haka ba. Ƙaddara ce. Kuma dama musulmi mu muka san ƙaddara.
To Malam, na gode.
Allah shi mana jagora.
Amin.
Wai kai ya aka yi ne? Kai ka ce mu zo wurin nan, amma na ga baka ɗauki komai ba.
Dama Asiya ne so na yi wa sayayya. To abin da ta yi min ne gaba ɗaya ta ɓata min rai.
Kawai babu abin da nake tunani sai irin halin da ta samu a ciki.
In dai labarin da ka bani ne, wallahi tafi ka gaskiya.
Tafi ni gaskiya?
Yes, of course. A kan me za ka hana ta aiki?
Saboda mu samu zaman lafiya da farin ciki a zaman aurenmu. Mu samu lokacin junanmu. Sannan idan Allah ya ba mu ‘ya'ya, su samu lokacinmu.
Is that all?
Ƙwarai da gaske, waɗannan abubuwa da na zayyana ba su isa hujja ba ne ko me?
Ko kaɗan. Wannan ba hujja ba ce. Asiya fa ba kamfani ko restaurant take aiki ba. Professional medical doctor ce, wacce ta samu lambar yabo a wurin karatu da kuma wajen aiki. Irin wannan macen za ka ce ta aje aiki don kawai ka samu time ɗinta? Ai kai ma ka san magana kawai kake. Shekaru nawa ta ɓata a wurin karatu da wurin courses ɗinta. Mutane nawa ta tseratar da rayuwarsu, kuma nawa kake tunanin a nan gaba za ta tseratar? Amma saboda kai da 'ya'yan da baka magansu ba za ka ce ta aje aiki? Come on, da Allah ka je kai mata sayayya, ka daina wannan tunanin da kake yi.
Kin san duk duniya da malam kaɗai na so ma tattauna maganan nan. Kuma ina sa ran shi ne zai zama mutum na ƙarshe. Saboda kwata-kwata ba na so kowa ya san wannan halin da muke ciki.
To ai shawaran da malam ya baka shawara ce mai kyau. Da ina ganin duk wani mai son ka shawaran da zai baka kenan.
Eh to, shi ya yi nashi ya bani shawara. To amma kuma ba lallai ne in yi abin da ya ce in aikata ba.
Me zai hana?
Wani irin confidence zan samu, wani irin tsaurin ido ne da ni da har zan iya kawo wata mace cikin gidan nan? How?
To ai na ga baby aure ne fa. Ko ba komai kana da daman ƙaro wasu matan, balle kuma yanzu da akwai babban dalili. Ni dai alfarma ɗaya tak kawai nake so ka yi min.
Faɗi ko ma wace irin alfarma ce, ni zan yi miki ita.
Ina so ka bani dama in je in samu Umma da wannan maganar, saboda ya kamata ta san maganar daga baki na farko, kaga ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya you are right. Ta cancanci ta sani saboda duk duniya ba mu da sama da ita. So ina ga abin da zai faru. Ki shirya kawai, zan yi waya a saya mana ticket na first flight. Mu tafi ko kuma mu je mu ci abincin rana a can. Wanne kika gani?
Duk wanda ka zaɓa. It's fine by me.
So kawai ki waya ki gaya mata ta yi mana breakfast a gurinta za mu karya.
Okay.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Awal, na tayar da kai ko?
Wallahi na ɗan kwanta ne, ban jima ba na dawo daga airport. Lafiya kika bugo min waya, me ya faru?
Ina son ganin ka ne.
To akan me?
Dan Allah kar ka ki zuwa inda nake. Ka taimaka ka zo, ina son zan yi magana da kai. I'm really desperate, ina son in ganka.
Kina ina?
Ina asibiti. Zan tashi nan da 2 p.m.
Okay.
Kana ji? Ka zo da motanka please. Sai ka zo.
Okay.
Umar.
Na'am uncle.
Yaushe za ku zana SSCE?
Bana za mu yi insha Allah.
To, wace ƙasar kake so ka je ka ci gaba da karatu?
Gaskiya uncle, ni na fi son Spain ko Ingila.
Kai fa Malam Musa?
Ni jami'ar Madina nake so.
Yawwa. Kaga ustazin gidan kenan. Ba irin su Malam Umar ba, ɗan uwana ɗan sharholiya.
Yanzu dai kin zo neman shawara ne in bakki ki zaman aure ba haihuwa? Amma kin yadda mijinki ya ƙara aure ya haihu?
To, Umma, ai duk ɗan da mai nasara ya haifa kamar yaro na ne ai.
Maryam kenan. Ba dai shawara kike nema ba, kin zo ki faɗa min ne kawai.
A'a Umma.
Shawara ɗaya zan baki. Tunda lafiyanki lau kuma za ki iya haihuwa. Butulci ne ga mahaliccinki ki ce ba za ki haihu ba don wani. Don haka ko dai ku dogara ga Allah ku yi rayuwan aurenku ku samu zuri'a. Ko kuma ku rabu ki nema wani wanda jininsa zai daidai da naki.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita.
Babu shi a kasuwanni, ta yanke.
Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya.
shine mafita. Sassauci shine. Na kowa. Yaya lafiya, me yake faruwa haka? Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
A to alhamdulillah Allah bai.
Wannan maganin. Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa.
To,
Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
ina alƙawarinmu?
A to masha Allah.
Tun ran nan kace mun za ka bani maganin haihuwan nan ba shi ka taimaka man.
Matsalar haihuwa ko? Karki damu. Karki damu insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Kin ga Sadiq shine masoyinki na farko, shi kuma Maina soyayyar da yake miki daga Allah ne, shi kuma Dr. Hashim yana da tarin ilimi ga halayya mai kyau. Alhaji Hadi Makama yana da ɗabi'ar da kowace mace za ta yi mafarkin samunsa. Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, matarsa.
Ai kowace mace tana da 'yancin zaɓen wanda take so. Kuma idan ta yi haka, ai ba laifi ba ne.
Abin da mahaifina yake so, shi zan yi ko menene.
Zaɓinki daban da na mahaifinki. Ni na haƙura.
Auri wanda kike so.
Don Allah kar ka rabu da ni. Don Allah kar ka shiga tsakanin ya da mahaifi.
Ko na kashe ta, ko na kashe kaina, ko na kashe ka.
Kina so na?
Soyayyarka ta daɗe a cikin raina. Shi yasa nake burin zama kamar kai.
Wace irin soyayya?
Kana cikin mutanen da rayuwarsu ta zame min kamar madubi.
Idan na fahimta dai, kawai ba kya so na.
A'a.
To idan
Don Allah ka sake min wata tambaya. Don Allah.
Kada ka ɗauki wannan a matsayin wata matsala.
To ai idan su ba su zame min matsala ba, ke za ki zame min matsala.
Yanzu shikenan, saboda farin cikin wani za ki rasa farin ciki?
Ai na yi tunanin duk abubuwan da kake min kana min ne saboda kyautatawa.
To ba na buƙatar kyautata da kai.
Na'ima. Kuma ina son ki.
Inda ka ɗau kanka a matsayin uba, da ba za ka taɓa furta mata kalmar soyayya ba.
Kai ma inda a ce kai ka tsuguna ka haife ta, da babu yadda za a yi ka tursasa ta ta auri wanda ba ta so.
Ya kamata ka ji kunya.
Kunya zaɓi ce ba wajibi ba kan abin da Allah ya halatta.
Duk abin da ka shirya ba za ka yi nasara ba, Maina.
Ba wajenka nake neman nasara ba.
I am tired.
Sunana Abubakar Sanusi, wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Kai ba halattaccen ɗana ba ne. Get out from this company.
Kawai ka yi haƙuri, na duba mafita ta.
Kin jahilci ma'anar gaskiya.
Kaga kenan baka buƙatar auren jaye.
Amma kai ba mutumin kirki ba.
Wallahi zuciyata ta farfasa take.
Ni fa ban damu sai kai arziki zan zauna da kai ba.
Wannan abin da kike ba daidai ba ne.
Zamana yake ba zaman shi nake ba, ki gaya mai.
Kin san ƴan mace ce ai.
So nan mace take renon 'ya'ya ta tarbiyyantar da su su zama abin alfahari a duniya, ba a yaba mata, amma kuskure kalilan sai a ce mace.
Don Allah Hajiya ki saurare ni.
Imin shiru. Autar mata ce ke? Da lu'ulu'u aka yi ki ko da gwal ko da tagulla.
Soyayya gudan jini inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Ke Na'ima!
Idan kun gama bincike ba ku ganta ba, da Allah ku harbe ni.
Wani zunubi na aikata maka da ba za ka iya karɓar soyayya ta ba?
To ai Allahn da ya baki shi zai bata.
Allah ya bata, ba ma bakin ciki.
Auta ta ci amana, Allah wadaran ki auta. Wace ki bani gudu.
To wallahi kamar yadda ta cire mun farin ciki daga cikin zuciyata, wallahi sai na kunsa mata bakin ciki ita ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, Sadiq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
You under arrest.
Ni ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan bari wani ya cutar da ke.
Wallahi da kai da ita yau duk yau sai na gaba yau.
Laifin me muka yi ma?
Kai, waye kai? Waye kai?
Tabbas an cuce ni. An raba ni da masoyana.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusan na da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.